بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta ƙara tabbata wa Allah mahaliccin kowa da komai, salati da salami wa annabi ɗan gatan Allah mai gaskiya abin gaskatawa Muhammadu Shayabo sallallahu alaihi wasallam. Yau muna ɗaya ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1445, wanda hakan yayi daidai da 16 ga watan Satumba na shekara ta 2023 a shekarun Girgori. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama don ci gaba da karatu a cikin littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya wanda Malam Albani ya takaita shi na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sarwata ibn Dhahhak Sulami Al-Bughi rahimahullahu ta'ala. Yau za mu tashi daga kan babi na huɗu, amma bari mu fara da Google. Ba na gaye ba ne ba, na kallon karatu ne. Babu ma ja'a fi tarajjuli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da zai mana bayani akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake taje kansa. An Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat: kuntu urajjilu ra'sa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ana ha'idun. Daga Nana Aisha mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, kuntu urajjilu ra'sa Rasulillah, na kasance ina taje kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ana ha'idun, ina mai al'ada, ina cikin jinin al'ada. Ashe da ba tana cikin jinin al'ada ba da abin ya fi haka. Waye cikin walal ɗairo wanda iyalinsa ke taje masa gemunsa, ke taje masa kansa, ke kulawa da tsaftarsa? Wani ma da za ta taɓa gashin nasa don ta taje, za ta ce kin cika kin bibi ko kuma ba ki kyauta ba. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gyara ka, ta killace ka, ta inganta maka lamarinka. In ta ce miƙo, miƙa mata. Kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana cikin jinin al'ada ma, amma ba su daina yin so da ƙauna da kuma kulawa da suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka wannan hadisi dalili na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana taje kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da Abu Dawud da ya rawaito cewa shine yake cewa man kana lahu sha'run falyukrimhu, duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi gashi to ya ringa kulawa da wannan gashin, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a so a ga mutum buyaya, ba a so a gan shi a wargaje, wani haka tarkace tarkace ga sorogo a bashi bawo, irin wannan ba halin musulmi ba ne ba. Hadisi na biyu cikin arba'una nawawiyya shine siffa ta shiga ta ɗalibin ilimi mutum musulmi. Kuntu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yawmin idh tala alaina rajulun shadidu bayad as-siyabi shadidu sawad ash-sha'ri la yura alaihi atharu as-safari wala ya'rifuhu minna ahadun. Kun ji irin shigar musulmi, gashi cikin farar tufa kuma jikinsa duka tsaf-tsaf, har gashin kansa ma babu alamar ƙura ko kuma cakuɗewa. A haka ake so shigar musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutumin jikinsa duk datti, sai manzon Allah yake cewa to wannan kuma me ya hana shi a ce yayi wanka? Ya ga wani kuma gayinsa gashinsa buyaya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me ya hana wannan ya taje gashin kansa? Addinin musulunci shine addinin da ya sanya wa musulmi dole idan ya bari kwana 7 suka maimaitu masa Ba tare da yayi wanka ba, yayi laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa haƙƙi ne akan kowane musulmi kada ya yadda kwana 7 ya wuce masa ba tare da yayi wanka ba. Wannan fa banda wankan juma'a. Shi wankan juma'a dama manzo Allah ce ghuslu yawmil juma'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wankan juma'a dole ne akan duk wanda yayi mafarki, duk wanda ya zamto a baligi. Saboda haka ana so musulmi ya ringa kulawa da gashin kansa. Shi yasa kaji babi guda aka ware maka dan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke kulawa da gashin kansa. An Anas bin Malik, daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yukthiru dahna ra'sihi wa tasriha lihiyatihi wa yukthiru alqina'a hatta ka'anna thawbahu thawba zayyatin. Daga Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya kasance yukthiru dahana ra'sihi, yana yawaita wato sa mai a kansa sallallahu alaihi wasallama dan inganta gashin kan, dan killace shi, dan wato dai tarerayarsa. Sallallahu alaihi wasallama yana kulawa da gashin kansa. Wa tasriha lihiyatihi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita taje gemunsa sallallahu alaihi wasallama, baya barin gemunsa haka a hargitse, duk da cewa gemu sunna ce ta manzon Allah, kuma idan ka riƙi wannan sunnar kuma dole ka kula da ita, ka fito wa musulmi a yanayin da in sun kalle ka su ji daɗi, domin ƴan uwanka musulmi suna da haƙƙi a kanka na su kalle ka su ma ji daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talik. Kada ka rena wato kyakkyawan aiki komai ƙarancin sa, koda kuwa ka shiga ko ka fito ko ka fuskanci mutane da yanayin na sakakkiyar murya. Ba a so a ganga kullum a fasace, ba a so a ganga kullum a dame. Kada ka yadda ka ringa zuwa musulmi kullum a cikin kunci, kullum a cikin tashin hankali. Kamata yayi diyar lokacin da a ganka a ga alamar farin ciki tare da kai. Wa yukthiru alqina', kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita wato rufe fuskarsa idan zai rina gashin kansa ko kuma idan zai shafa mai akan gashin kansa. Alqina shine duk wani abin da kake rufe fuskar ka da shi idan kana so kai protecting ɗinta daga wani abu. Tunda dai ka san irin man da ake shafawa a zamanin da ai ba irin su Vaseline ba ne ba. A galibi man kaɗanya ne, man kaza ne, man kaza ne, man kaza ne. Saboda haka yanda ake shafa shi, dole bayan an gama shafawa kuma sai an ɗan katse wato man daga guraren da yayi sauka saboda ƙoƙarin abunan shafawa a wancan lokaci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sa wani abu haka yayi covering din fuskarsa da shi. Alqina yanzu kaga a tsuran larabci irin na yanzu, irin ina irin abin da mutane suke sakawa na kamar fuskar wani sai ka ɗauka ka sa a fuskar ka, sunansa a larabci alqina. Mas wanda ya rufe fuskar ka gaba ɗaya ana ce masa alqina. Hatta ka anna thawbahu thawba zayyatin. Wani lokaci ka ce wato tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man da yake shafawa a kansa takan fatsuwa tufar manzon Allah, kaga tufarsa kamar wato tufar mutumin da yake harka da mai, kamar mai sai da mai man gyaɗa. Amma malamai suka ce a nan gurin ba ana nufin tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke sakawa yau da kullum ba. Shi wannan abin da ya kwabarin ɗin fuskarsa da shi shine yake ɓaci, domin dama ai an saka shi ne don kada ya sauka akan fuskar. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cire shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da yafi kowa son kwalliya kuma yafi kowa kira da ayi kwalliya, har ma ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Wa nadhifun yuhibbun nadhafata, Allah mai tsafta ne, yana son abu mai tsafta. Fanadhifu afniyatakum fa innal Yahuda la tunadhifu afniyataha. Ku tsaftace environment ɗinku, ya ku musulmi masu kwata, ya ku musulmi masu juji a tsakanin gidaddajinku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fanadhifu afniyatakum, environment ɗinku yanda kuke zaune, mahallinku ku ringa tsaftace shi. Fa innal Yahuda la tunadhifu afniyataha, Yahudawa su ne kazamai, in ji manzon Allah. A da mai yiwa ko da yanzu, har yanzu inda akwai kafirci sai kaga alamar wannan kazantar. Amma yanzu abin yana nema ya zamto reverse is the case. Kusan mu ake siffantawa da kazanta, mu ake siffantawa da annakiya, mu ake siffantawa Da datti. Idan ma ana so a zage ka ko an ganka a wargaje, sai a ce maka almajiri. To ya kamata mu gyara, mu dawo yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so mu zamto. Daga Nana Aisha, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma dai ƙara ta ce: In kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yuhibbu tayammuna fi tuhurihi idza tatahhar, wa fi tarajjulihi idza tarajjal, wa fi inti'alihi idza inta'ala. Ana Aisha, Allah shi kara mata yadda, ta ce: In kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la yuhibbu tayammuna, yana son farawa komai da dama sallallahu alaihi wasallam. Komai nasa yakan yi ƙoƙari ya damantar da shi. Fi tahurihi, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi wanka, yakan fara wanke tsagin dama sallallahu alaihi wasallam. Wa fi tarajjulihi idza tarajjal, hakan nan manzon Allah ko taje gashin kansa zai yi, yakan fara taje ƙwaryar dama sallallahu alaihi wasallam. Wa fi inti'alihi idan ta'ala, hakan nan manzon Allah in takalmi ma zai saka, yakan fara sa kafar dama sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo mu ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sanya takalmi da kuma yadda takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Tarihin musulunci ya kiyaye cewa manzon Allah ya sanya takalmi kala daban-daban guda takwas, kuma kowanne cikin takalmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da aka mana bayanin ya yake. Yana daga cikin abun sha'awa ka ji cewa takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da igiya amma guda biyu, ɗaya tsakanin babbar yatsa da mabiyarta, ɗayan kuma yana sanya ta a tsakanin yatsar ƙure da ƙuri, yatsar ƙarshe da kuma ta kusa da ita. Za mu zo mu ji yadda takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, sai mu ga me yake kama da shi, sau ciki ko sandal ko kuma faɗa irin naku na Fulani Malam Bakar. Za dai mu zo mu ji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waye kama da ma hukunce hukuncin abin da ya shafi takalmi. An Abdullahi ibn Mughaffal, kamar yadda malamai suke faɗa, babu wani a duniyan nan da aka bibi lamarinsa aka rawaito komai nasa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma wato kullum idan aka ce maka ga wani abu na manzon Allah, sai ga daraja da kima da matsayi da martaba da alfarmar manzon Allah da dattakun manzon Allah da yakanar manzon Allah da kunyar manzon Allah da halin kirkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙara bibiya a ƙara bayyana yake maka. Saɓanin yanzu, ni ko kai da za a bibiyi lamarinmu yau kawai daga safe zuwa dare, me kai a masallaci, ya kai da yaran gidanka da ka shiga, ya kai da iyalanka, ya kai da ma'aikatanka, ya kai lokacin cin abinci, ya kai lokacin zuwa masallaci, ya kai lokacin barci, sai a rawaito abubuwan da za a ga kamar ba kai ba. Amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 23 ana bibiyar komai nasa, har abin da ke yi a ban ɗaki an rawaito mana sallallahu alaihi wasallama. Amma ko kullum sai ƙara alfarma da daraja da martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙara bayyana take yi. Wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kai kana kan hali wanda yake mai girma sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne dama dan ya cika wa mutane kyawawan ɗabi'u da kyawawan halayya. Allah ya sa mu irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Abdullah ibn Mughaffal, daga Abdullah ibn Mughaffal al-Muzani radiyallahu ta'ala anhu, qala: naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tarajjuli illa ghibba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana taje kai illa ghibba, sai dai lokaci bayan lokaci. To nan kuma yaya zaka hada tsakanin cewa manzon Allah yana taje kansa, manzon Allah yana cewa man kana lahu sha'run falyukrimhu, wanda ke da gashi ya ringa mutunta wannan gashi nasa, kada ya bari gashin ya hargitsa shi, kada ya bari ya fito wani haka bursinsini. Kuma nan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya taje gashi sai lokaci bayan lokaci. Al-ghibbu a larabci shine kayi abu yau amma gobe ba za ka yi ba, kayi gobe ba za ka yi jibi ba. Abinda malamai suka ce, yanda za ka haɗa hancin hadisan, kamar ka ɗauki hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kira ne da ayi tsafta, kuma sai a lokaci guda manzon Allah aka zo yana cewa albazazatu min al-iman, ma'ana mutum ya dan wato wani lokaci canja yanayi ya fito ba kyalkyalkyal ba, yana daga cikin imani. Abinda ake nufi da waɗannan zantukan gaba ɗaya, Shine ba a so mutum musulmi, musamman da namiji, wannan ba a magana akan mata, su hukunce hukuncen mata akan kwalliya da kyali wani abu ne daban. Dama Qur'ani ya faɗa mana cewa aw ma yunashsha'u fil hilyati fa huwa fil khisami ghairu mubin. Faɗa mana waɗanda Allah ya halicce su cikin tsabar son kwalliya da ƙyalƙyali, amma idan aka zo rigima da su ko wani abu ya haɗa ka da su, da wahala su iya expressing ɗin abin da ke cikin zuciyarsu. Wannan ya saka suna fara abu sai su fara kuka, saboda ba za su iya bayyana maka sun kara, ba za su iya expressing ɗin mind ɗinsu ba. They cannot express their mind. Ba za su iya fitowa su faɗi abin da ba wai ɓoyewa suke ba, a'a, ba su da kalmomi da wasu jarin zance wanda za su iya faɗin haƙiƙanin abin da ke damunsu, saboda yanda Allah ya yi suna da karyayyar zuciya. Abin da ake nufi shine ba a so mutum ya zamto cewa ana ganin sa an ga symbol of kwalliya kamar mata, a ce komai naka kyalkyal, takalmin ka kyalkyal, rigar ka kyalkyal. Ba wai ana nufin moderation tsaka-tsakiya haka abu ne wanda yake mai kyau. Ba a so musulmi ya fito haka wani ƙazamu ƙazami mai datti, wani bursinsini haka dai, wani bagidaji. Ana so a gan shi tsaf tsaf, amma kuma ba zai zamto kamar mata ba, a ce kullum zo kowace riga zobanta daban, agogonta daban, abubuwa dai haka. Kun dai san irin wasu wanda haka Allah ya yi su, komai na ko da mutum bai da kokobo a me a aljihunsa, amma za ka ga wato akan harkar gaba ɗin rayuwarsa tana karewa ne a jikin kwalliya. Abin da dai ake so shine in Allah madaukakin sarki ya maka dukiya, babban abin da ake so shine ya amfani da dukiyarka don shuka alheri, don ka amfanar da mutane. Kuma babu laifi kai ma ka ɗan cita, ya zamto cewa a ga alamar wannan nasanta a jikinka. Shine faɗin Allah subhanahu wataala, wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Amma kan ni'iman da Ubangiji ya maka, fahaddis, babu laifi kame ka bayyana ta. Har ya zo a cikin hadisi cewa idza an'ama Allahu 'abdan yuridu an yara athara ni'matihi alayhi, idan Allah ya ni'imta bawa ana so a ga alamar wannan ni'iman tare da shi. Allah ya maka arzikin hawa mota, sai mu dinga ganin ka tsohon mashin, ba gode ma Allah subhanahu wataala ba. Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Ko mutum haka kawai je ya sha lukudu, irin maganin da ake sha wai dan ya hana ka kashe kuɗinka, kaga wannan akwai me, akwai shirita a ciki. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizqi qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. Mun kammala da wannan babin. Saboda haka abin da ake nufi da shi ne kowane abu ya zamto cewa ya zamto al-mutawassit, moderate, tsaka-tsakiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka Allah ya ce kan al'ummar Annabi Muhammad, mu komai an samu mu zamto tsaka-tsakiya. Ko rikon addini ne, kada ka zurfafa, kada ka wuce gona da iri. Qur'ani ya ce yin haka laifi ne. La taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi, kada ku ringa wuce gona, ku zamto extremist, masu tsananin ra'ayi, masu tsananin masu wuce gona da iri. Halakal mutanatti'un, masu tsanantawa. Manzo Allah ce man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum, wanda ya kalli mutane kawai ce kada Allah ku rabu da su, kowa nan halakakke ne, to manzo Allah ce shi yafi kowa halaka. Wala yushadda hadha ad-din ahadun illa ghalabahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba mutumin da zai tsananta a cikin wannan lamari na addini, ya tsananta ya tsananta, sai ka samu daga baya ya zamto ya kasa kasau. Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunadhiru, fa inna qad ursilna muyassirina la mu'assirin wa mubashirina la munadhirin. Manzo Allah ce ku sauƙaƙa, kada ku dinga tsanantawa, ku zamto masu bishara, kada ku zamto kullum masu korar mutane da razanar da su kadai. Manzo Allah ke cewa kun ga an aiko mu ne mu zamto masu bishara, ba masu firgita mutane ba, masu kuma sauƙaƙawa, ba masu tsanantawa ba. Ya tabbata a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a taɓa ba shi zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi abin da yake na tsaka-tsakiya. Zan dakata a nan gurin, amma ko ba shine ƙarshen karatun yau ba. Akwai abokina wanda yake roommate ina ne a Islamic University of Madina, ba roommate ina ba ne ba fase cikin waɗanda suka yi sakabo a ɗakina a Jami'ar Musulunci ta Madina, kuma dai yayana ne a shekaru, Injiniya Bashir Adam Aliyu, ƙanin Faruk Adam Aliyu na Birnin Kudu, wanda yake injiniya ne shi By profession electrical engineer ne, yana aiki da kamfanin Shell, kamfanin mai da kuka sani na Shell, amma ya yi watsi da wannan aikin, ya tafi jami'ar musulunci ta Madina, ya je ya karanta shari'a, ya kuma fita da first class. Yana daga cikin waɗanda na yi koyi da su, bari in faɗa, ba wai da ina so ba, don ba na so ya ji cewa ya fi ni. Abokin wasa na ne sosai. Daga baya tafi Malaysia, daga baya sake dawowa. Shine mutumin da ya zo ya buɗe asibitin Makka, shine sanadin kawowa asibitin Makka a nan garin, domin shine ya riƙe asibitin Makka na Kano. Kuma alaƙa da shi ya sa a wancan lokaci gwamnan jihar Bauchi Malam Isa Yuguda, ta hanyar Malam Zubairu Madaki, muka gayyace shi a wani zuwa da ya yi, wanda shine sanadiyan kawo asibitin Makka Hospital a nan a garin. Kuma shine darakta na fitacciyar makarantar nan da take kan shataletalen Tal'udu mai suna Alhanan International Academy, ɗaya daga cikin wato fitattun makarantu da ake da su a Kano, in ma ba zan ce kuma fitacciyar makaranta ba. Kuma shine shugaban ƙungiyar Modern Islamic Schools ne ake kira su, ko wato makarantun musulunci na zamani na jihar Kano. Bawan Allah ne, mutumin kirki ne a wani ɓangaren, amma kuma ya wahalar da ni a wani ɓangaren. Ya wahalar da ni lokacin da muke jami'ar musulunci ta Madina. Daga cikin wahalar da ni da yayi, amma kuma ya amfane ni, yana daga cikin mutane masu gudun duniya ƙwarai da gaske. Muna tare a ɗaki ƙarfe 3 dare sai ya ce mu tafi masallacin manzon Allah. Tsakanin gurin da muke da masallaci ya kai kusan kilomita 5. Hakan nan zai ce mu kama tun daga ɗaki mu je can muna karatu, mu sallah masallacin manzon Allah, ko mu dawo da ƙafa. To amma ni daga baya na yi tawaye, ban iya ba, amma shi ya ci gaba da yin kayansa. Injiniya Bashir, wal tafaddal mashkuran ma'jura. Assalamu alaikum. Mutanen anguwanmu ne, ka ce musu wani abu.
Malamin sunna ce kana bid'a. Ba a zalla da sultan kuma ka ja ka kawo aya da hadisi.
Yana kuma aure ana
Kawo aya da hadisi, wannan kan sunna ce. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma ij'alni khayran mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun wa la tu'akhidhni ma yaqulun. Abin da ya faɗa gaba ɗaya bai shawara da ni ba, kuma ban goyi baya akan abin da ya faɗa ba. Fatan mu shine Allah ya sa mu cika da imani, Allah gafarta mana. Abin da malam yayi magana a kansa wanda ya kamata kowannen mu ya koma kansa ya sa shi a cikin rayuwarsa shine ash-shama'ilul muhammadiyya. Ash-shama'ilul muhammadiyya. Allah subhanahu wataala cikin rahamarsa da ganin damarsa da zaɓinsa ya sanya mu cikin al'ummar wanda ya fi kowa a gurinsa. Wannan kaɗai ya ishe mu alkhairi. Da Allah ya ga dama da ya samu a cikin al'ummar wani annabin ba shi ba, ma zai samu a cikin annabin da ya fi kowanne. Da haka kuma kai tsaye aka ba da shi da matuƙar mun cika wannan sharaɗin, kuntum khaira umma. Tabbas in Allah ya taimake muka zama cikin al'umma manzon Allah sallama, mun shiga cikin al'umma da tafi kowace. Amma kan mu manta al'umma manzo su kashi biyu ce, ko ummatu da'awa, ko wanda dukkan wanda ya rayu daga zuwan manzon Allah har zuwa tashin alkiyama al'umma manzon Allah ne. Domin yana da wannan potential, yana wannan damar, yana da wannan zaɓin ya bi shi ya tsira ya rabauta ya samu wannan ɗaukaka. A kuma ummatul ijaba, ko wanda su kuma su ne na haƙiƙa wanda muke fatan mu shiga cikin su, su ne wanda suka tasirantu suka amfana da wannan ɗin. To mu Allah ya mana gata ya sa muka zama cikin ummatu da'awa umuman, sannan kuma cikin ummatu ijaba shi ma umuman, ba zan ce khususan ba. Aƙalla mun shiga ciki a gama gari, saboda dama muna cikin wanda ya kira, wanda aka aiko mana shi. Sai kuma Allah ya mana gata muka zama musulmi. Da haka kai tsaye a karan farko mun amsa, amma amsawa cewa mun zama musulmi shi kadai ba shi ba ne. Shin hakikatan ko mun ɗauki manzon Allah matsayin jagora? Mun sa shi a ga matsayin wanda za mu zai haska mana rayuwa, mu koyi rayuwa mai kuma samu tasiri da abin da ya zo da shi din? To nan kuma Allah kaɗai ya sani. Amma dai ayoyin da Allah Alƙur'ani yake faɗa cikin Alƙur'ani akan wannan al'amarin akwai masu tsoratarwa da firgitarwa. Allah ya ce wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Za su ga abin da ba sa zato a gurin Allah. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Mana za su sha mamaki muku yaran Hausa. A wani ne ce qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'malan alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah ce ba zan ba ku labarin wanda suka fi kowa asara aiki ba, wanda aikin su ya rugurguje a rayuwar duniya amma suna zaton suna kyautata aiki. Ma'ana kenan inda suka zata daban, abin da samu daban. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka rasulullah wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Za su zo ce ma musulmi ne, da su ake sallah, Da su ake jihadi. Allah ya ce amma Allah ya sani kai manzansa ne tabbas, amma ya tabbata su kuma ƙarya suke. Kaga ashe inda gizo yake sakar ba a fadar ba ne, a ina kake ne, kuma wannan ba wanda zai maka wannan sai kai kanka. Innal insana ala nafsihi basira wala alqa ma'adira. Kowa ka gani ya sani wallahi. In kai mutumin kirki ne ka sani, in ma na banzan ne ka sani. Shi yasa ranar kiyama ba maganan ba abun al'amarin wasa ba ne tashi alkiyama. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Za a ce ku ware gefe guda masu laifi. Ba za a kiran suna ana wane ba neman wane za a yi ba. A kawai za a ce ku ware gefe kuma kowa ya san inda ya kamata ya shiga. Kai kafin ma tashin alkiyama. A nan duniya kafin a tashi alkiyama sai an kai lokacin da za a zo ciniki. Musulmi ya ce kai kafiri yi min ragi, kafiri ya ce musulmi yi min ragi, ko ba haka ba ayoyin suka nuna, hadisai suka nuna ba. Saboda an ware kowa a fili ƙarar Allah ya nuna mana wannan lokacin. Mana tun daga nan duniya. To shi yasa mai hankali duk ma'auni, duk wata rariya, duk hanyar da zai bi ya gane ina yake wannan ɗaukar mataki yake. Shi yasa sanan barki ce hasibu anfusakum qabla an tuzanu. Ku yo kanku hisabi kafin a zo ana aunawa. Ku ɗau mataki yanzu yanzu kafin a zo lokacin da sai dai a ce aiki hasanatu sayyi'at. To baka da ma'aunin da zaka yi wannan sai shama'il. Domin kana neman mutum ba mutum mutumi, manzon Allah shine mutum. Duk wani wanda zama mutum to in an kwatanta shi da manzon Allah ne gwargwadon kwatanta rayuwarsa, gwargwadon da ka zama mutum. Gwargwadon yadda kake nesa da rayuwarsa kake zama mutum mutumi ko zama gunki ko zama dabba ko zama abin da ba. To kaga wanda bai san rayuwar tasa ba, wanda bai san bai gwargwadon kwatanta kwaikwaita rayuwarsa ba, to ina kuma yake? Shi yasa mai hankali yake kallon sira a matsayin tubaran hangen nesa. Tabbas Allah ya aiko da manzon Allah littafinsa, ya aiko shi da sunnarsa, wanda ita ce take fassara mana littafin nasa. Amma duk wayannan guda biyun karatu ne. Me aikin sirarsa? Shama'il da ake magana, bayani a kansa yanda yake, duk abin da ya shafe shi, to wannan shine practical zabbatar da wancan abin da aka faɗa din. Yanzu kowanne ma a cikin mana ya sani. Da yarinyar da aka bata littafi guda 10 ta haddace na girki, da wanda aka shiga da kicin minti 10 wacce tafi za ta iya girki? Wadda ta shiga kicin. Da yaron mota da ke tare da direba shekara 10 yana buɗewa yana rufewa ƙofa, yana tada mota wani lokacin ma, amma ba ta ba shi stiyari ba. Da wanda aka sa shi a gaba aka sa ba shi stiyari cikin sati ɗaya waye zai koyi tuƙi? Inda aka ba shi stiyari. So addinin nan rayuwa ce, ita kuma rayuwa koyanta ake aikace, trial and error, ayi yau ayi gobe. Shi yasa sai Allah ya takaita mana wannan gaba ɗaya, sai aka aiko da manzon Allah a matsayinsa na ɗan adam, yayi rayuwa rayuwar musulunci dan mu ganta a aikace, domin wani abun ba zai yi ba. Shi yasa kuka ji ana cewa wanda ya tsaya, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa lagadwatun aw rahatun kharfa rasul sallallahu khairun min ad-dunya wa ma fiha. Gadwatun aw rahatun, wannan dan zuwa da kai da safe ɗin nan ka koma, zuwa da ake da yamma a koma wurin manzon Allah sama ya fi duniya abin da ke cikin ta. Domin wani littafi ne zai sifanta maka zaman da manzon Allah ya, misali yanzu dan zaman da aka yi daga nan zuwa lokacin Allah ya mana ba mu koyi da manzon Allah, ba muna kwatantawa ba ne, muna ba da misalin lokacin ne kawai. Minti 15 ko 20 da zaka yi bayan manzon Allah ka zauna da shi kana kallon sa, wani littafi ne zai rubuce maka abin da yake buƙata a rubuta? Maganarsa abin koyi ce, aikinsa abin koyi ne, shirinsa abin koyi ne. Shi yasa su da suka san hakan suke kawo mana wannan. Ka duba irin aikin da suka yi mana sahabbai. Shi yasa wanda duk kaga yana taɓa sahabban manzon sa suke rusa addini gaba ɗaya. Wai suka ce manzo sallama wata rana aka zo sallar isha'i ko bayan sallar isha'i, wanda ka sahabbai shi ta yau kai abin da ku taɓa yi ba a baya, menene yayi? Ba fa yi ba, rashin yi ne fa suka kula da shi, rashin abin da bai yi ba ne suka zo ce kai abin da baka taɓa yi ba, menene shi? Wai sun ga cewa tun safe har yanzu bai sake alwala ba. Ba fa ya sake alwala ba, bai sake alwala ba, rashin sake alwalar suka lura da shi, suka ce yau kai abin da ku saba yi ba, ko aka ce ba a cikin sunna. Yace eh, ya gwada musu cewa ashe rashin sake alwala ma ya halatta, amma dai kira ya gwada maka asali shine duk sanda aka kira sallah tashi alwala, amma rashin ya sake din ma sai da suka kiyaye shi. Yanzu dan Allah an ka kalli wannan, ya zaka kwatanta ilimin da suke da shi su, ko da mutum bai faɗi kalma ɗaya daga manzo Allah ba. Sai da Abubakar Siddiq ya fi kowa tarayya da manzo Allah, ma hadisan ƙwayar ne, hadisansa gaba ɗaya. Kai akwai ma hadisan da babu wanda ke da shi sai Abubakar Siddiq, shi kadai duk duniyar nan. Abin da ya faru a gar, shi kadai ne Allah ya ba manzon Allah a matsayin sa na manzo tsawon kwana 3 cur, daga shi sai shi a cikin kogo, babu wani ɗan adam. Ka san aka ce misali kuna rayuwa yau da gobe a cikin gida zai shiga ya fito ko, amma kogo suke tare wannan tsawon kwanaki 3.
Babu wanda ya san abin da ya kuma duk wannan abin da ya din fa ibada ce, wahayi ne, addini ne, domin ya riga an aiko shi, manzo ne shi lokacin. Shi kadai ke da wannan isnadin. Amma tsakanin da Allah hadisan cikin kogo guda nawa kake da su ma gaba ɗaya? Wani zai koma wai da sunan Ashabul Kahfi ko waye da sauransu ya ci mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam, a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq da makamantansu. Da haka karatun duk yawansa, duk tarinsa, duk faɗinsa yana da muhimmanci, shine jigo. Qur'ani duk zurfinsa da faɗinsa shine karatun, amma wallahi inda hakika take cikin sira ne. Domin ita ce practical application. Shine asalin abin da ake buƙata, ba gashi nan ba. Yanzu ba jirgin sama littafi ne da Allah karanta ka tuka jirgin sama. Amma wannan ya kai abin da za a zo a yi da kai practically bai kai ba. Ba wanda za a ce ai saboda ya rubuta littafi akan jirgin sama ba shi jirgin sama tuka. Ƙarshe ne ba wa karanta wai a ce ya rubuta littafi akan yadda ake tuka jirgin sama. Kawai dan yayi wannan bai taɓa tuka ba, ba shi ba za ba shi dama ba. To shi sun ya bambancin wanda ke karanta sira kenan. To kuma a cikin sira sai aka zaɓo wanda ya fi kowanne, shine tataccen shama'il. Domin shi wannan abin da ya keɓance shi ne shi sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin sunna, dukkanin abin da a ce na addini dama gaba ɗaya ma manzo Allah ake magana akai, ko dai hadisi ayoyi ne da ya sako ya karantar da su, ko kuma maganganunsa ne, ko aikinsa ne, ko abin da aka yi a gani ya tabbatar ko. Kama sai aka koma aka waro, aka waro, aka tace, aka ce shama'il. Bayani ne akan abin da ya shafi wasful khalqi wa khuluqi. Sifanta shi ake yi shi a karan kansa tukunna daga ka har kafa. Sifanta shi ake maganarsa da shirinsa, baccinsa da tashinsa, cinsa da rashin cin nasa, abin da ya ci, abin da ya ƙi ci, abin da ya, abin da bai yi ba, abin da ya gani, abin da ya farin ciki, abin da ya saki fuska a kansa, abin da ya ɗaura fuska a kansa, shine shama'il fa. To ashe kai ka san wannan shine tataccen karatun da za a baka. Wannan shine abin da ya kamata a ce kowa ya sa shi a gaba, kana yi masa bita, karatun da za ka yi ta ji ne ba kakkautawa. Ka ji ka maimaita, in ka gama ka sake komawa da baya. Ba wai sai ka je da nisa ba, a nan duniya in mutum ya burge ka, ka yadda da shi, kake ƙaunarsa, za ga cewa ba abin da ba ka iya yi domin ka mai ka tasirantu da shi. Bari ba ku misali na kurkusa, lokacin da muke ɗan karambanin kankan ba kafin ma mu je mu ɗan samu karatun ɗan samu koya yake na ƙoƙarin da'awa zuwa musulunci. Babban wanda muka taso mu a lokacin muke gana kallon sa yana da'awa shine Didat. Wallahi alazim ba zan iya ƙirga muku kaset ɗaya, ba zan iya ƙirga muku number of times da na karanta shi ba. Sai da ta kai ta kawo in Didat ya ɗaga hannu a wani wuri mun san yadda yake ɗagawa. In ya ja aya, in ayar iri kaza ce mun san ya yake faɗa kai. Wallahi alazim inda na fara koyi larabci kenan. Wa idh qalat al mala'ikatu ya Maryamu, I remember when the angel said, O Mary, inna Allaha astafaki, Allah has chosen you, wastaharaki, purified you, wastafaki ala nisa'il alamin. In zaka tuno wannan ayoyin haka yake kira ya karanta kalma kalma, yana karanta yana fassarawa. Da haka muka fara koyon larabci. Saboda me? Kana jin kana kaunarsa, kana sha'awarsa, kana ƙwarin wannan ɗinsa. Wallahi hatta manarizm, hatta alamu da yake nuna, saboda me kana ƙaunarsa. Allah ya masa rahama, ya ji kansa, ya gafarta masa, ya saka masa alkhairi abin da ya aikata. To wannan fa wanda ya dan dosana daga cikin abin da aka dosano aka zuwa gare shi kenan. To ina ga wanda yake dungurungum din dama daga wurinsa ake ɗaukowa. Shine wanda kuma komai nasa babu abin yarwa, babu abin kasha a shaku kaito. To ina ga kuma aka zo aka ce an ware maka, an takaita maka, an ɗauko maka iya wannan. Aka ce ga iya wannan ɗin da dama shine kat ɗin, shine baka buƙata, ba fiqhu ba ne yanzu. Ba maganan aqida bace, ba maganan a'a, bara ce cewa ga yanda ake rayuwa ga ɗan adam na haƙiƙa wanda in ka bi shi Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu. Tun kana so ka irin wannan rufe ido ka riƙe shi, to gashi. Shi sa Abubakar Siddiqu da ya ji wannan ayar ya ce shi bai san wani abu ƙwaya ɗaya da manzo Allah ya aikata bai yi ba. So dai yana kallon ayar aka sunta cewa in kuma baka bi shi ba ne zai faru kenan. An ce in kun bi shi za ku shirya. Kenan ka sake hanyar safa. So da inda manzo Allah ya ɗaga kafa to zai sa kafa sa bayanta. Shi yasa aka za a zo filin kiyama manzo Allah ya ce duk wata ƙofa da ake shiga aljanna za a ce zo ka shiga, sai dai zabo da zai shiga. Saboda ba wata ƙofa da a shiga aljanna da ya bari manzo Allah ya bi shi bai bi cikin ta ba. Da kuma Allah ya tashi zaba masa sai ya masa rayuwarsa kwatankwacin kamar ka ce wani miro ne na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan hatta da ya zo yana jinyar ajali ya ce yau wace rana suka ce Litinin, wace rana manzo Allah ya mutu suka ce Litinin, ya ce insha Allah. Kuma insha Allah haka akai ranar da manzo Allah ya mutu ranar ya mutu. Manzo Allah tsakanin shekara biyu ne da sai na Abubakar Siddiqu, sai da Allah ya cika masa shekara biyu ne 63 cir kamar da manzo Allah ya sannan ya ɗauke shi. Manzo Allah yana kwance a ɗakin Nana Aisha, aka bar masa guri ya zo ya kwanta, sai kuma aka kawo abokinsa sai na Abubakar Umar aka sanya shi a ciki. Kana jin a banza Allah ya wannan? Ni da kai karabuci Allah subhanahu wataala yake tsara mana rayuwarmu yanda ya fi mana alkhairi, balle wanda ya fi kowa wurinsa ko wanda suka fi kowa wurinsa. To.
To don haka wannan yana gwada mana irin abin da ke cikin muhimmancin mu koma zuwa ga wannan littafin da ake karanta, musamman wannan babin Shama'il Muhammadiyya. Kuma wannan yake gwada mana hadarin da muke ciki a wannan lokacin. Wa za a zo ana jayayya, ana tattaunawa, wai a ce ga na manzo Allah wani ma wai ana tattaunawa ma akan wai kuma wata magana daban. Yanzu dan Allah hankali zai ɗauka. Shi yasa hatta wanda su insafi daga cikin wanda ake jayayya da su zaka ji ya ce maka ai amma sa ka a wannan ƙofa ma an riga an cuce ka. An maka ta yaro ƙarami ne ai. Da baki da fari wanda kake so an riga an gama da kai, an riga an zaba maka. Kamar da ake zaɓen demokaradiyya. Sai a ɗauko aswa mamfil bab. In ana maganan wanda zai wakilci al'ummar musulmi gaba ɗaya, ba fa za a duba waye fi imani ko tsaron Allah ba, kawai sai a zaɓo wanda aka zaɓa ce da wannan da wannan. In ana magana cikin ƙwarewa ne da dacewa, sai a duba kawai wanda da aka gada ma aka samu ka sai a to wannan ko wannan. Ai aka zo ana maganan suka ce alam tara anna sayfa yanqusu qadaruhu idza qila inna sayfa amda min al-asa. Yanzu ka ɗauki takobi ka ce wannan takobin yafi sanda kaifi, me kake cewa? Zakin takobin kake yafi sanda kaifi. A kwatanta kaifi, ana maganan kaifi, takobin sanda yana kaifi ne? So zuwa ka kwatanta wani abu a ce wai na manzan Allah da na, ai ba sai an karasa magana ba. Aka ce na manzan Allah kuma ka sake wata magana? Ai wannan wato kai tsaye in har kai yadda ka shiga wannan babin za a tattauna da kai ma an riga an gama da kai. Ana maganan wanda ya ga manzan Allah, wanda ya rayu da manzan Allah, wanda ya tasirantu da manzan Allah, babu wanda zai taba zama kamar sa. Abinda Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa kenan, gadwatun aw rahatun khalfa rasulullah khairu min ad-dunya ma fiha. Mutum ya je bayan manzan Allah da tafi ko da yamma ya fi duniya abin da ke cikin ta. Mutum ya faɗi ya mutu, manzan Allah ce Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tub alaihi. Mutum ya sallah bayan manzan Allah ce sami Allahu liman Hamidu, ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Mai manzan Allah yake cewa Allah ya ji ya amsa, ya yarda da duk wanda ya ba masa. Yana gama rufe baki su ce sami rabbana wa lakal hamdu, su yi wannan hamdala da manzan Allah yake cewa sami Allahu liman hamida. A gama ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzan Allah fa yake ga musu wannan. Ba ku ji sahabin da manzan Allah ya zo gida ya sallama ba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya amsa. Amma ka kiyasta fa a ce manzo Allah ya zo ƙofar gidanka da kai da matarka da 'ya'yanka da zuriyarka a cikin gidan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tsakanin da Allah zaka gaji a faɗarta. Shi yasa ya amsa ƙasa ƙasa, ya saki ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu sau biyu kenan ko? Ya saki amsa ƙasa ƙasa ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu sau uku, so yake ai ta yi. Sai manzo Allah sai ya ji shiru, zai fito ya rasulullahi bismillah, ce an yi sallama sau uku shikenan ba amsa sai ka tafi. Yace na amsa ai baka ji ni ba ne. Tsakani da Allah yanzu wanda kawai ya ce wannan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, manzo Allah ya ga masa wannan. Ko kuma ya zo ce assalamu alaikum ya rasulullahi, ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau manzon Allah sallama zalla ya ce na'am, ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai abin da ya kai wannan? Babu shi wallahi, duk duniya ba abin da zaka yi ka samu ya wannan. Shi yasa suka ce an tsaya ana sallah akan wani bawa da manzo Allah ya fara masa addu'a, sai wani ya ce wallahi ina ma ni ne kawai. Ah to me saura ka mutu, manzo Allah ya ce Allah ya ji kanka ya maka rahama. Shikenan fa karkurkus abin da ake nema kenan. Dan haka gaskiya mu gane cewa wallahi rayuwar mu ta duniya ba ta da ma'ana matuƙar ba musamman manzon Allah sallama ba. Kamar yadda kuma wallahi in aka je lahira duk wanda bai da alaka da manzon Allah, bai san waye manzon Allah, bai bashi haƙƙin sa ba, dama bai da rabo. Shi yasa gaba ɗaya ƙurin kus a cikin kabari me za a tambaya? Man rabbuka ma dinuka wa ma za ta qulu fi hadha alladhi bi fikum. Kuma an sarga tana a fili, zan ce bawanka ne, manzanka ne, ya zo mun iman da shi, mun gaskata shi, mun bi shi. Wayannan abubuwan da baki za a faɗe su, aikin da kai ne zai tabbata. So don haka mu gane wannan, mu koma zuwa ga Allah, mu yi ƙoƙarin fahimtar wannan abubuwa din, mu kuma wato ƙoƙarin aikatawa gwargwadon abin da za mu iya. Abin da muka kasa sai Allah mana afuwa. Amma dai akwai ƙarancin da ba za a mana uzuri a kansa ba, shine sanin waye Allah da kaɗai tashi da bauta, wannan ba za a mana uzuri a kansa ba. Sanin waye manzon Allah da bashi haƙƙinsa ba makawa. Shi sa la ilaha illa Muhammadur rasulullah sai ta cika zaka samu imani. La ilaha illallah ba za a bauta ko sai Allah. Ko waye shi ba Allah ba, ba za a bauta masa ba, ba shi da haƙƙin Allah, bai da matsayin Allah. Ana magana Allah aje kowa ake. Sannan kuma a lokaci na Muhammadur Rasulullah, to kuma ba za ka san waye Allah ba, za ka bauta ma Allah ba sai da Muhammadur Rasulullah zai koyar. Sai ka koma zuwa ga karantarwarsa sallallahu alaihi wasallama, sai ka bi hanyarsa, domin ma'anar Rasulullah din kenan, ka yarda cewa ba wanda ya san Allah sai shi. Da haka duk abin da za ka yi in dai ba shi ya ce ba, dama ɓata lokaci ne. To matuƙar wannan ba ta samu ba, ba za ka samu nasara ba. Bayan wannan, amma dinuka, me addinin ka shine wannan shama'il din, rayuwar tasa kenan, samfur din da ya baka kenan. Sai aka ce wa ma za ta qulu fi hadha alladhi bi fikum. Bayan dai wancan da dama daga can ka samo shi, daga wurinsa ne sai aka fito da abin fili.
Me kake cewa game da manzon Allah tun a duniya kafin a je lahira? In ya kasance dama a nan duniyan ka yi imani da shin, ka gaskata shi, ka miƙa masa wuya, ka bi shi, ka yarda cewa manzon Allah ne, da haka kenan ba za ka saba abin da ya faɗa ba, za ka bi umarninsa, za ka gaskata labarin da ya bayar, kuma ba za ka bauta ma Allah ba sai da abin da ya faɗa, sannan kana son sa ka fifita shi akan kowa, har iyayenka, har komai, har rayuwarka. To matuƙar kayi wannan, to ka tsira. In ba wannan ba, la daraita wala talaita. Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana, ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah ta'ala halin da ake ciki na tashin hankali da masifu a wasu yankuna na duniya gaba ɗaya da ƙasar mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Halin da muke ciki na arziki da buɗi, Allah ya ƙara buɗa mana. Kunci na rayuwa kuma Allah ya yaye mana. Shugabanni Allah shirye mana su zuwa ga abin da yake alkhairi gare mu da rahama ga al'umma gaba ɗaya. Abin da suke ne dai Allah taimake su, ya ba mu ikon taimaka musu akan sa. Abin da suke na kuskure Allah ya ganar da su, ya ba su ikon cin nasara cikin shawo kan wannan matsala din. Abin da suka fi ƙarfin mu Allah ya mana maganin su, wanda suke nufin mu da sharri da makirci da makamantansu Allah ya mai da shi akan su. Abin da ke faruwa tsakaninmu da makwabtanmu, ɗan uwanmu, masoyanmu, ƴan ƙasar Nijar, Allah ya sa ya zama alkhairi gare mu gaba ɗaya. Allah ya tsare hannun duk wani wanda zai kawo fitina, kuma ka Allah ba da iko ga makiyanmu da suke ƙoƙarin su rura wuta ta tashin hankali da musifa a cikin wannan ƙasa tasu da ƙasar mu gaba ɗaya. Haka nan ƙasashen Libya da Sudan da sauran ƙasashen da ake tashin hankali, Allah ya yi musu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.